Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil ummiyil arabiyyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Ayyuhal ihwatul kiram, as'adallahu awqatakum bikulli khairin wa ahlan wa sahlan bikum ila halaqatil ula min halaqati barnamajikum Ilmul Hikma. في هذه الحلقة سنتناول فيها اليوم موضوعا جديد بعنوان أصل الرمل، وأتمنى من الله عز وجل أن يكون فصلا درسيا مميز. وسوف تتناولونها بلغة Hausa. Amincin Allah da yardansa su ƙara tabbata ga ilahirin al'ummar da ke saurare na a daidai wannan lokaci. ‘Yan uwa masu albarka, ina yi maku barka da warhaka da kuma fatan alkhairi a gare ku baki ɗaya. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon darasi, wato na ilimin ramli. Insha Allahul Qadir, wannan darasi wato zai kasance darasi na farko daga cikin darussa da nake da niyyan gabatar da su a kwanakin nan. In Allah mai cikakken iko ya ba mu ikon cika alƙawarin da muka ɗauka. Ina fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara yi mana jagora akan dukkan abubuwan da muka sa a gaban alkhairi. Albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, bara mu shiga cikin karatun gadan-gadan. Bismillahi nabda. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda muka sani cewa idan aka saki tushe aka kama reshe, to ko babu shakka da sannu za a faɗo ƙasa. Saboda haka ne na ga ya kamata wato mu fara assasa karatun namu da tushe koko ta tushe. Don a samu natija mai kyau.
Mun sani cewa da yawa daga cikin manyan malamai masu zarya cikin siliken adabin ilimin ramli ko falaki da kuma masu riƙe da takubban fasaha, washin fasaha. A duk lokacin da muka yi itila'i a cikin littattafai na ramli, to muka riski taskinai daban-daban, kuma kowane taskini yana da ƙa'ida irin nasa da kuma hujjoji da dalilai da aka tattara aka gina wannan taskinin. To amma sai dai kash, duk wannan batun tasakin, wato waɗannan furu'u ne ba usul ba ne. Asalin usul shine kamar haka. Kamar yadda muka sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko Annabi Idris alaihi salam ga mutanensa waɗanda suka shagala da ilimin taurari har suka kai ga ɓata. To a taƙaice Allah cikin ikonsa da hikimarsa sai ya saukar ma da Annabi Idris wato wannan ilimi na ramli ta hanyar wahayi, wato ta hanyar wato mala'ika Jibril alaihi salam. Wato a taƙaice dai mala'ika Jibril alaihi salam ya sama Annabi Idris a bakin wani kogi. To ya zo mishi a sura na mutum. A taƙaice haƙiƙanin yadda ramli ya sauka ma Annabi Idris alaihi salam kamar yadda ya zo a cikin manyan littattafai shine kamar haka. Mala'ika Jibril alaihi salam wato ya zana ma Annabi Idris a tsakanin hannunsa wato tauraron ɗariƙi, kamar yadda muke ganin ɗariƙi a ɓarin dama, a kuma gefen ɗariƙin da akwai sura ko hoto na mutum-mutumi, wanda shi wannan mutum-mutumi yana wakiltan ɓangaren mazantaka ne. A taƙaice tauraron ɗariƙi yana wakiltan mazantaka ne. Sannan mala'ika Jibril alaihi salam bugi ɗariƙin da ɗariƙi, wato ɗariƙi da ɗariƙi, shi karan kansa ɗariƙin wato ya ninka shi biyu. Yana da kyau a fahimta abin da ake nufi a nan shine ya bugi ɗariƙin da karan kansa ɗariƙin, wato kowane nuƙɗa na ɗariƙi ya ƙara mishi ɗaya ɗaya, a tara da ɗaya ɗaya, a tara ɗaya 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 ake ƙarawa, wato zai zama jama'a kenan dai, kamar yadda muke ganin jama'a a ɓarin dama, wanda a gefen jama'an akwai hoton mutum-mutumi na matantaka, wanda hakan na nuna cewa jama'a, tauraron jama'a shine yake wakiltan ɓangaren matantaka. Ya kamata a lura da wannan. Kuma nasha'at hikimatullah, wannan wani hikiman Allah ne. Kamar yadda muka sani, Allah ya halicci Annabi Adam, wanda yake ya sanya shi ne baban dukkan mutane, bil'adama. Hakanan tauraron ɗariƙi ana kiran sa da suna Abun Raml, wato baban Ramli. Kuma kamar yadda muka sani cewa Nana Hawwa'u an wato halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙari na hagu na Annabi Adam. To haka nan shi ma jama'a kamar yadda muke ganin shi daga hagu, wato daga ɗariƙi ne aka samu jama'a, wato ɗariƙi guda biyu su suka ba da jama'a. Da aka bigi ɗariƙi da karan kansa sai aka samu tauraron jama'a. Ya kamata a lura da wannan. Saboda haka jama'a yana wakiltar ɓangaren matantaka, don haka ne yasa aka suranta mutum-mutumi na matantaka a ɓangaren tauraron jama'a. To bayan an samu waɗannan taurari biyu, sannan sai ya sake cewa da Annabi Idris, wato ya cire, wato ya share ɗigo ɗaya na nari na jama'a. Idan ya share shi sai ya rubuta shi a kan ɗariƙi. Don haka sai ɗariƙi ya zama Rayatul Farhi, kamar yadda muke ganin Rayatul Farhi a ƙarƙashin mutum-mutumi ga ta nan kamar haka. Sannan shi kuma wato tauraron dahik, ai jama'a, tauraron jama'a da aka cire wannan narin nasa aka ƙara ma ɗariƙi ya zama Rayatul Farhi, sai jama'a kuma sai aka wayi gari shi jama'an ya zama tauraron dahik kamar yadda muke ganin sa. Saboda haka wannan aikin mun yi da ansar ɗin nari kenan, wato narin jama'a aka cire aka ƙara ma ɗariƙi, jama'a ya zama dahik, ɗariƙi kuma ya zama Rayatul Farhi. Mu kula da wannan. Sannan sai ya sake umarninsa, ya umarci Annabi Idris alaihi salam wato da ya share hawa'in jama'a, wato hawa'in, afwan, hawa'in dahik. Saboda haka sai dahik da aka share hawa'insa sai ya zama Nasratul Karija da take ƙarƙashin shi dahik ɗin. Sai aka zo wato shi wannan hawa'in dahik ɗin da aka cire shi sai aka ƙara shi a hawa'in rayya. Saboda haka da aka ƙara ma, wato da aka rubuta shi a hawa'in rayya, sai Rayatul Farhi ta zama Nasratul Dahila kamar yadda muke ganin Nasratul Dahila a ƙarƙashin rayya. Saboda haka sannan kuma a ƙarshe a wannan gaba na huɗu, wato aiki na huɗu kenan wanda yake kaman yadda yake a jerin tartibin nari, hawa'i, ma'i, turabi, mun gama da ansar. Wato a taɓawan ƙarke, wato a ƙarke sai ya ƙara umartan Annabi Idris ya ɗauki, ya ce, wato ya share turabin, ya share ma'in wato jama'a. Afwan, ya share ma'in Nasratul Karija da take ƙarƙashin dahik. Nasratul Karija sai ta zama sa'ili. Saboda haka sai kuma ya ɗauko wannan ma'in na Nasratul Karija da aka cire shi sai aka sa ma Nasratul Dahila da take ƙarƙashin rayya kamar yadda kuke gani. Don haka sai Nasratul Dahilan sai ta zama inkis. Shi kuma ita kuma Nasratul Karija sai ta zama sa'ili. Saboda haka an gama, a nan mun gama da ɓangaren wato anasir. Saboda haka yanzu babu abin da ya rage mana wato sai buge-buge. Kamar yadda muka sani cewa magabata sun daɗe suna yin mana nuni da kuma wato ƙarin haske a game da irin ƙarfi da fifiko da hanyan wato da duk wani hukunci da aka yi da anasir yake da shi fiye da hukunci da wato kaman abin da ya shafi gundarin tauraro. Hukunci da ansar ya fi ƙarfi saboda shi ne usul, kamar yadda muka gani da ansar aka saukar da ilimin. Wannan shi ne asalin ramli a wahayince ba a taskinance ba. Yana da kyau mu lura da wannan. Sannan bidiyon kar ya cika yin tsawo, saboda gudun bidiyon kar ya cika yin tsawo da yawa, saboda haka zan ci gaba daga inda na tsaya, wato ta yadda aka samu waɗannan taurari guda takwas, wato an fitar da takwas yanzu saura takwas ɗin. Insha Allahul Qadir a darasi na gaba wato zan yi bayani akan sauran taurari takwas ɗin nan, wanne da wanne aka buga har aka fitar da su, don mun gama da ansar kamar yadda na yi bayani. Sannan ɗariƙi ana kiransa Aburraml, wato bidaya. Ana kiran shi dalilul bidaya, wato dalilin farawa, tunda da shi aka fara. Jama'a kuma ana kiran, wato ana yin masa laƙabi da dalilun nihaya, wato dalilin ƙarewa, ƙarki. Sannan a taƙaice tunda ɗariƙi shi ruba'i ne mai ɗigo huɗu ne, to shi bidaya ne, farawa ne. Kamar yadda muka sani komai yana da farko, sai dai banda Allah buwaye gagara misali. Saboda haka shi tauraron ɗariƙi shi ne bidaya, shi ne farko na wannan ilimin. Kamar yadda muka sani komai yana da farko banda Allah. Hakanan komai yana da ƙarshe banda Allah buwaye gagara misali. Mu yin yadda ya so a lokacin da ya so. Maƙagin halittu dukkansu maɗaukaka da maƙasƙanta. Saboda haka shi tauraron ɗariƙi abin da ke wato wanda ke biye masa shine humasi, tunda shi ruba'i ne mai huɗu sai humasi. Su kuma humasi wato su ne naƙiya, kausaji, rayya, sa'ili. Waɗannan kuma su suna nuna madi ne, wato abin da ya wuce. Daga farawa to sai kuma waɗanda suke wato ɗariƙi da yake nuna farawa, su kuma humasi masu biyar da na zayyano su, wato suna nuna madi, abin da ya wuce. Sai kuma waɗanda suke nuna wato sannan sai kuma waɗanda suke nuna mustaqbal, wato su ne sudasi masu shida, su ne suke gaba da masu biyar. Wato nasratul karija da nasratul dahila da qablatul dahila da qablal karija, su suna nuna mustaqbal. Sai kuma wato banda sudasi sai gaba da sudasi, wato su ne suba'i, wato dahik da inkis da humra da bayat. Su kuma waɗannan taurari da na zayyano suna nuna hal, wato abin da yake faruwa. Wahiyar lati tadulluka alama qad hadara min al'umur. Suna wato su suna nuna maka abin da yake faruwa a halin da ake ciki yanzu. Sannan akwai sai kuma thumani, wato jama'a kenan mai takwas, shi kuma dalilin nihaya kamar yadda na yi bayani. Sanin waɗannan abubuwa yana da matuƙar muhimmanci. Akwai wasu ƙa'idoji ko in ce ƙawanin wanda zan yi bayani a kansu a darussan da za su gabata a nan gaba, wanda yake rashin sanin waɗannan irin wannan wato ƙa'ida na usul, wato matuƙar ban yi wannan karatun ba, to a taƙaice wanda bai itla'i akan wannan ƙa'idan ba, fahimtar karatuttukan da zan yi su a nan gaba wato zai ɗan yi wuyan fahimta, musamman ga almajirai irina. Don haka yana da kyau a tsaya a fahimci wannan usul ɗin da kyau, Saboda kamar yadda muka sani, autadu ram wa hiya allati tadulluka ala ma qad hadara min al-umur. Wato autadu su ke nuna abin da yake faruwa a halin da ake ciki. Ma yalil autad kuma wa hiya allati tadulluka ala ma qad sayakunu min al-umur, min al-umri. Su kuma ma yalil autad suna nuna abin da zai faru a nan gaba. Sai kuma sawaqit suna nuna abin da zai wuce, ai abin da ya wuce, wato kamar yadda muka sani. To wani lokacin tauraro madi yakan haɗu da madi. Wani lokacin tauraro madi yakan haɗu da tauraro hali. Yakan je gida hali, wani lokaci yakan je gida mustaqbal. To wani lokacin akan samu tauraro madi ya je gida, wato ya sauka a gida madi. Wani lokaci akan samu tauraro wato madi ya sauka a gida hal. Wani lokacin akan samu tauraro madi ya sauka a gida mustaqbal. Wani lokaci akan samu tauraro hali ya sauka a gida hali. Wani lokaci akan samu tauraro hali ya sauka a gida madi. To duka waɗannan kaman tafiyan taurarin ko ciratuwansu daga gidansu, daga asalin ƙa'idan yadda suke a hukunci zuwa wasu gidajen, wato yana ƙarfafa hukunci kuma sannan yana irin haka ne idan mutum ya kiyaye wannan ƙa'idojin, to ko babu shakka insha Allahul qadir, wato yahkumu bil qat'i la bil wahmi, zai riƙa yin hukunci da yankewa ba tare da wani zulumi ko auham ba. Saboda haka zan taƙaita a nan kada odiyon ya cika, bidiyon ya cika tsawo. Wa atamanna min Allahi azza wa jal an ta'umma al-fa'idatu alaikum jami'an. Dumtum lil ilmi shumu'an wa dama al ilmu lakum nibrasan. Insha Allahul qadir, zan dasa daga inda na tsaya, kuma ina yi muku albishir da cewa ɗaya bayan ɗaya bayan na gama, wato bayan mun gama shimfiɗa usul da kuma asasiyat, to insha Allahul qadir zan dinga aiko da wato nazarce-nazarce wanda muka yi, wanda kuma muka ɗabbaƙa hukunci a kai, kuma zai zama wato za a yi shi practical a bayyane da kamar dai a wannan siga ko a wannan nau'i kamar yadda na fara a halin da ake ciki yanzu. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yi mana jagora ya kuma samu dace duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.